بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake dawowa da mu a wannan masallaci na Gidan Zaki wanda yake wannan gari na Amarawa, a wannan ƙaramar hukumar mulki tamu ta Illela, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ya muna buɗi cikin abin da muke karantawa. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan Maris, miladiya ta Nabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2024. Har yanzu dai muna cikin tafsirin a Suratul Nisa. Jiya mun kwana da tafsirinmu a aya ta 28, yau za mu tashi a aya ta 29, faɗin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم، إن الله كان بكم رحيما.
Allah madaukakin sarki yake cewa, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la ta'kulu amwalakum, kada ku riƙa cin dukiyoyin junanku, bainakum, a tsakaninku, bil batili, bisa rashin gaskiya. Banna da ƙarya duk ta shigo cikin wannan. Al'allama Ibnu Kathirin da ya zo fassarar wannan aya sai ce, yanha ta'ala ibadahul mu'minin, Allah madaukakin sarki yana hana bayinsa mummunai an yakulu amwalahum bainahum bil batil, daga su riƙa cin dukiyoyinsu a tsakaninsu da rashin gaskiya. Wa hadha, wannan hani kuma, yashmalu aklaha bil ghasubi wasarqat, ya hana cin dukiya ta hanyar ƙwace Ka kwato dukiyar mutane ka canye, wannan haramun ne. Dukiyar nan ta yi yawa wadda ka kwata ko kaɗan ci, ko kuma sata, ka ci dukiyar mutane ta hanyar sata. Mutum ya je dukiyarsa ƙarƙashin kulawarsa, sai ka lallaba, sai ka je ka ɗebo wannan dukiyar a inda ya aje ta a ɓoye. Wannan shi ake kira sata, kuma wannan haramun ne, Allah ya hana yin ta. Har ma ya faɗa mana hukuncin da za a yi ma ɓarawo namiji da ɓarauniya mace. Wanda a wannan lokaci da muke ciki, masu ƙwacen dukiyar mutane sun yi yawa, masu sata dukiyar mutane sun yi yawa. Kusan sai in ce mafi yawancin mujtama namu ɓarayi sun yawaita a ciki. Inda za ka gane haka nan, mu koma ɓangaren mata. Yau ba wani buki da za a yi na mata face sai an yi sata. Kuma waɗannan bukukuwa ko a ina aka yi su, komi yawansu. Yanzu idan za a ce nan Amarawa za a yi biki a gidaje 20, za ka iske gida 19 sai an yi sata. A daidai wannan lokaci inda za a samu gida sama da 50 a Illela ana buki, to cikin waɗannan gidaje 50 za ka iske 45 duk sai an yi sata. Kusan sai in ce ma kowane gida da ake biki a cikin garurukanmu, ko da a lokaci guda ne, to da wahala cikin gidaje 10 tara ba a yi sata ba. Kaga wannan yana nuna ma ɓarayun ba guda ba ne, suna da yawa. To in dai haka ne, in dai har za a yi biki 100 a gari ko a garurukanmu daban-daban, za a yi samun ɓarauniya 95. To sai ka auna adadin matan da za su halarci wannan bikin da kuma adadin ɓarayun da an ka samu. Ashe in ka dubi wannan za ka ga ɓarayu sun yawa a cikinmu. Haka in ka dawo ɓangaren maza, za ka iske su ma ɓarayu sun yawa. Da wahala wato ka iske taron maza, wani ya yadda wayarsa ya je ya dawo ya same ta. An yi mai an sace. To haka mujtama tamu take a yanzu, haka muke rayuwa da yawan ɓarayu da yawan masu ƙwaci. Wa akhadhuha bil kimar, haka malam ya ce cin dukiyar mutane ta hanyar caca, kayi caca ka ciyo, ka ciyo ma kanka haramun. In an canye ka, wanda ya canye ka ya ci haramun. Allah madaukakin sarki ya hana caca da dukkan nau'o'inta, cada da ta yanzu, ta zamani da kuma da ɗaɗɗa, ko ce irin caca haramun ce. Hatta da wannan da ta maye mana, ta wato da baibaye mana garurukanmu, wannan cacar da ake kira loto, kusan kowane lungu in ka shiga za ka gansu sun aza kayansu suna yi, suna ganin neman kuɗi suke yi. Su ma waɗanda suke zuwa suna yin ta suna ganin kuɗi za su samu. To da masu yin ta da waɗanda suke zuwa ana buga musu, dukkaninsu wallahi haramun suke ci. Kuma arzikinka zai zo ma ko da baka neme shi ta hanyar haramun ba, amma idan ka yi sauri kan neme shi ta hanyar haramun, sai ya zo ma ta hanyar haramun. Da za ka yi jinkiri, zai zo ma ta hanyar halal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi, ya ce ba wata rayuwa da za ta koma ma Allah face sai ta canye arzikinta. In ta yi sauri ya zo mata ta hanyar haramun, in kuma ta bi a hankali ya zo mata ta hanyar halal. Duk dukiyar da za ka kwata, duk dukiyar da za ka sata, da wadda za ka samu a wurin caca, inda za ka bi a hankali wallahi sai ta zo maka ta hanyar halal. Amma saurin da kake yi sai ta zo ma ta hanyar haramun. Shine sai a barka da kwacenka, da samun dukiyarka wajen sata, da samun dukiyarka wajen caca. Wata rana Ali ibn Abi Talib, kamar yadda masu kissa suke ruwaitowa, ya shiga masallaci zai yi sallah, sai ga idan ya bar dokin shi da akala, za a iya samun wanda ya ɗauke wannan akalar. Da haka sai ya kira wani yaro ya ce ya hake masa dokin shi kafin ya hito daga masallaci.
Shikenan sai ya ci gaba da sallah. Bayan ya ƙare, ko da ya dawo babu akala, babu yaro. Kaga wa ya ɗauke akala kenan? Yaron. Dokin ɗaya aka bari. Sai ga wani bawan Allah, sai ce, bawan Allah, ya ce na'am. Ya ce ga dirhami 5, bi hanyar kasuwa za ka ga wani yaro da akala, ka tambaye shi in ta sai zuwa ce, sai ka siyo ta da dirhami 5 ka dawo, don ba za ta wuce wannan dirhamin 5 ba, sai ka kawo min. Haka ko aka yi. Wannan bawan Allah ya dunhwari kasuwa, sai ki bis da wannan yaro. Sai ce, yaro, akala ta sai suwa ce? Ya ce eh. Nawa kuɗin ta? Ya ce dirhami 5. Sai ya ɗauki dirhami 5 ya bashi, ya kawo ma Aliyu ibn Abi Talib akalarsa. Na Aliyu ibn Abi Talib yake cewa, wallahi abin da an manuhata in ba wannan yaron dirhamin nan 5 saboda ya yi aikin yi min gadin doki na. Ya samu dirhami 5 ko bai samu ba? Ya samu, amma ta wace hanya? Ta zalunci, ta haramun. Me yasa ya same ta ta hanyar zalunci da haramun? Saboda saurin da yayi. Inda ya bi a hankali, da zai sami wannan dukiyar ta hanyar halal. Haka ya jama'a, mu sama dukiyoyin junanmu ido, mu kya abin da ake kira ƙwace, mu kya abin da ake kira sata. Kamar yadda nake cewa ɗazu, bare sun yawa a cikin kusan duk inda ka ajiye abinka, to abin da wato kake tunani za a iya ɗauke shi in baya ƙarƙashin kulawar wani. Masallaci ko idan ka zo ka aje ai ƙarhenka na hawa, to in dai baka sa mai kulawa ba, kana shiga to kullun ɗarɗar hankalin, wato ko yaushe zaka ga hankalinka, zuciyarka ba za ta kwanta ba. Sallan ma ba lalle ba ne ka yi ta cikin cikakken natsuwa. Allah ya sauwaƙe. A cikin shekarar nan an ba da labarin mafi wato hasarar ɓarayu, shine ɓarawon da ya shiga masallaci wurin sata fanka, ya ga tsawo ne bai kai, sai ya tara ƙur'anai, sai ya hau, sai ya kwancike fanka. Allah Ubangiji ya muna kariya. Don haka haramun ne mu ci dukiyar mutane ta hanyar ƙwace da sata da kuma caca. Malai ce wal mukasibir radi'a, da kuma neman ko kuma in ci kasuwanci wanda yake kaskantaccen kasuwanci. Akwai kasuwanci daban-daban da ake yi domin a samu kuɗi, amma shari'a ta yi Allah wadai da shi. Duk kasuwancin da za ka yi ka samu dukiya, amma sai ka ƙwari ɗan uwanka ka zalunce shi, wannan ai ya zama kaskantaccen kasuwanci. Kuma da irin wannan kasuwancin yau al'umma da dama suna nan sun zama masu kuɗi, su haɗa abin da yake mara kyau da mai kyau domin su sayar. Ko da ka ga Allah na sa maka albarka a cikin irin wannan kasuwanci, wallahi ba albarka ba ce, jaraba ce. Domin duk lokacin da mun ga wani mai mummunan kasuwanci mai ƙwaruwar mutane kafin ya samu, kuma abin shi yana haɓaka, sai mu ce wani Allah ya tarwa mai garinsa nono. A'a, ba ko yaushe Allah yake tarwa ma garin mutum nono ba, sai in ya zamo abin da yake yi halal ne. In kan dukiyar shi na haɓaka ta hanyar haramun, to shedan ne ya tarwa ma garin shi nono, ba Allah ba. Kuma wannan haramun in dai ita yake ci yana sha, to wuta ita ce makomarsa, kamar yadda annabi yake cewa kullu jasdin nabata min as-suhti fannaru aula bihi. Kaga mu ji tsoron Allah ya jama'a, duk wani kasuwancin da za mu yi, mu yi iya ƙoƙarin mu, mu san halaccin shi. Wannan shi zai sa mu tsira da mutuncin mu tun nan duniya da addinin mu a gobe lahira. Wani bawan Allah yake bani labari, yake cewa yana sayar da wannan leda ta sa abubuwa haka. Yace idan ya je wurin sayan ledan nan ya sayo, zai iya sayo ta naira 20,000 a wancan lokaci, tun da shekaru sun ja. Idan ya zo kowane sumki sai ya raba shi biyu, kaga nan take za ta koma ta 40,000, banda ribar da zai samu. Yace da yake Allah na son shi da alkhairi, duk lokacin da ya sayar da wannan ledar da wahala ya tanka naira 20,000 ya fa sayar. Kuma ya kamata wato kuɗin su yi hakan su ma yi 40,000, tun da uwar jarin ta kai 40,000 kafin riba. Ya ce sai ya nemi ciko sannan ya koma kasuwa ya sake sayowa. Ya ce ran da ya ji wa'azi irin wannan kasuwancin nashi bai dace ba, Ya tuban ma Allah madaukakin sarki. Daga nan Allah ya sa mai albarka a rayuwar shi, ya sa mai albarka a kasuwancin shi. A lokacin da yake min maganan nan, ya ce kaga na je aikin hajji ƙarƙashin wannan sana'a, na biya ma mahaifiyata, na biya ma ƙanina, na sai abin hawa, na gina gida. Ashe kaga zahin nema ba ya kawo samu. Biya zahin nema a nan, kai nema ta hanyar haram. Iya ƙoƙarinka ka riƙe halal ɗinka, komi ƙarancin shi, Allah zai iya sama albarka. Shi dai arziki rubutacce ne, in dai an kaddaro ka da yin shi, to sai ka yi shi. In kun ba kaddaro ka da yin shi, duk yadda kan makance wurin nema, to ba za ka same shi ba. Domin da dama akwai waɗanda muna da tarihinsu, sun wahala wajen nema, babu inda ba su shiga ba, amma sun dawo sun yarda da talaucin, kuma haka suka mutu suna talakawansu. Akwai waɗanda ba su ma wahala wajen neman ba, shekarun ma ba su da yawa, amma abin da suke mallaka su ma kansu ba san iyakar shi ba. Allah Ubangiji ya kare mu daga miyagun kasuwanci. Mala ya ce balla Allahu yadkhulu fi zalika aklu mali nafsika ala wajhi al-batri wal israf. In ana maganar ya ku masu imani, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku da banna, to malam ya ce cin dukiyarka da kanka, kai adda dukiyar, kuma ka kashe ma kanka dukiyar, amma ta fuskar girman kai da banna, yana shiga cikin wannan hayi. Domin duk abin da ba a buƙatar shi, to kakka kashe dukiyarka wajen yin shi, don ya zama almubazzaranci. Dama abin da almubazzaranci, abin da ake kira israf, ka kashe dukiya ko da kaɗan ce a inda babu buƙatar a kashe ta. Amma in ka kashe da yawa inda ake buƙatar a kashe ta, baka yi ɓanna ba. Ko kuma ka kashe ta da yawa ɗin a daidai lokacin da ba nan buƙatar take ba. Misali, yanayin da muke ciki, al'umma suna cikin tashin hankali na tsadar rayuwa, wayansu da ke suke ci, wayansu da ke suke samun abin da sun kasa a bakinsu, ba wai su ƙoshi ba, su yi maganin yunwa. Akwai da dama waɗanda tarihi ya zo nasu cewa da ke suke samun abin da suke samun bakinsu. Akwai waɗanda suna iya jera kwana 2, 3 ba samu abincin da sun ci ba. Kuma a cikin garinku a irin wannan yanayi, sai ka kalli wani wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kore ma dukiya, ya rasa ina ma zai sa ta, sai ka ga yana kashe ta inda bai dace ba. Domin mutumin da ya biya ma 'yan ƙananan yara umra su je su yi umra a daidai lokacin da 'yan uwa ne da dangi ne da abokai ne da talakawa da miskinai suna cikin irin wannan halin yau da muke ciki, dan Allah ya kashe dukiya inda ya dace? Bai kashe ta inda ya dace ba. Akwai yaran, na farko dai umran nan ba wajibi ba ne akan yara ƙanana. Bal ma komai ya akwai waɗanda umrar ba dole ce kansu ba, domin akwai waɗanda sun yi aikin hajjin, garin aikin hajjin sun yi umra, da haka umrar da za su koma musu haɓi ce. Amma ga talakawa da miskinai cikin halin ni'yasu, suna buƙata a taimaka musu, a tallaba musu. Ga marayu suna kuka da idanunsu saboda yunwa, amma an kasa tallafa musu. Amma an ɗebi ƙananan yara wai an je umra da su. A irin wannan lokaci, ko kai umrarka bata dace ba. Akwai wani alhaji da yake babu labari cewa shi ya soke umra a irin wannan lokaci. Shi da kanshi yake ba da labari, yanzu haka magana shi tana nan cikin wayata da ya aiko min ta hanyar wato WhatsApp. Yake cewa dalili, ya ga halin da al'umma suke ciki, don haka wannan kuɗin da zai biya umra da su, ya mayar da su shinkaha, wannan shinkahar yake rarraba ma talakawa. Kaga wannan yayi aiki mai muhimmanci wanda zai kai shi aljanna. Allah yake cewa falaqta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Fala, don mi, iqtahama, baka kutsa ma al aqaba, aiki mai wahala wanda Allah zai baka aljanna saboda shi. Sai Allah ya ce wa ma adraka mal aqaba, wa ya sanar da kai aiki mai wahala wanda zai kai ka aljanna? Allah ya ce fakku raqaba, ka iske bawa, tsurun bawa, ka saye shi da kuɗi ka yanta shi. In ba a samu wannan ba, au it'amun, ko a ɗauki abinci a ciyar, fi yawmin dhi masghaba, a cikin wani yini wanda akwai yunwa a cikin shi, mabucin yunwa, kamar yanayin da muke ci.
Akwai wani alhaji, in ta kama za mu ambaci sunan shi a nan garin, Allah ya saka masa da alkhairi. Labari ya kai cewa kusan cikin garin nan ba inda abincin shi bai shiga ba. Wannan shi ake buƙata, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya yalwata arzikinsa. Haka ya jama'a, kashe dukiya ta inda bai dace ba wallahi banna ce. A kalli abin da yake dukiya, Allah ya tsara yadda ake tafiyar da ita. Ba wai kai ne kake tsara yadda kake tafiyar da dukiyarka ba. Amma da dama waɗanda Allah ya ba, to sai abin da sun ga dama suka yi cikin dukiyarsu, ba wanda ya isa ya juyar da su. Ba aya gare ka ba, in duk zaka sauke musu Alkur'ani, wallahi bai canza musu tunaninsu, sai abin da sun ga dama sannan su yi. To duk wanda ya kasance hakan, to shi ma ya jira abin da Allah ya ga dama, haka zai mai. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda yake aikata duk abin da ya ga dama, to ya jira shi ma Allah zai mai yadda ya ga dama. Domin kashe dukiya a babin banna, min al-batil wa laysa min al-haq, shirme ne, ba gaskiya bace. Don haka yana shiga cikin banin Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Akwai wani dokta da ya karantar da mu, Allah ya ji kanshi da rahama, ana ce mai Dr. Manga, ya rasu. Ya daɗe yana tara kuɗi sannan ya je aikin hajji. Da ya je ya dawo yake ce mana, wai ku 'yan Najeriya kuna yayo kuɗi ne? Da Larabci haka yake magana, ya ce kuna yayo kuɗi ne? Ya ce na ga wasu iyayen gidan gaba ɗaya suke ruhewa, kowa ya zo, ce da matan da yaran da 'yan aiki. Ya ce ina kuke samun kuɗi? Ya ce wannan yana nuna duk ƙasar ku mawadaci ne, mawadata na ba talakawa. Muka ce wallahi ba haka ba ne, akwai talakawa, illa dai su waɗannan mawadatan da ka gani suna abin da sun ka ga dama ne, ba wai tsarin Allah da Annabi suke bi ba a dukiyarsu. In kuma Allah ya musu abin da ba su so, sai kaga suna wayyo Allah, suna kiran halaka. Ai kai kai jawo ma kanka. Ai Allah ya faɗa ma Ƙaruna yadda zai yi dangane da dukiyarsa. Abu na farko ya ce mi? Wa ahsin kama ahsanallahu ilayka ko wala tabghil fasada fil ard, ay wabtagi fima ataka Allahu daral akhirah. Tashin farko Allah ya ce mai na baka dukiya, to ka nemi gidan lahira da ita. Sai ce mi?
Wala tansa.
Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma rabanka na duniya kar ka manta da shi. Ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ka kwanta mai kyau, duk ba laifi ba ne. Sai ce wala tabghil fasada fil ard, amma kaka yi banna a bayan ƙasa. Wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Wala tabghil fasada fil ard, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Wannan ya tashbihi ne. Allah ya ɗauka ya baka da yawa, kai ma ka ɗauka ka ba Allah da yawa. Allah yana baka a kowane lokaci, kai ma ka ɗauka ka ba bayan Allah a kowane lokaci. Ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Akwai wani yana nan tsari gare, yana da dukiya, yana da ƴan uwa talakawa da miskinai da marayu suna nan kewaye da shi. Azumi ya kama, amma ba zai ba su farkon wata ba. Me ya dubararsa? In ya ba su farkon wata, za su kalle shi tsakiyar wata ko ƙarshen wata. Don haka bari ya bari har sai watan ya raba, sannan ya ɗauka ya ba su. Wannan shine dubararsa. Kuma kullun ya hita a kasuwa sai Allah ya bashi. Bawan Allah mai wannan tsari, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma? Kai ba kullun sai Allah ya ɗauka ya baka, kun ba tare da ya wato ya lura da irin dubarar ka ba. To kai don me za ka yin dubara wajen ba bayan Allah da Allah ya jarabe ka da su? Da ba abin jarabawa ne. Allah ya jarabi talakawa da masu kuɗi kamar yadda ya jarabi masu kuɗi da talakawa. Don haka in dai ka ce dubara za ka yi cikin abin da Allah ya tsara ga yadda ya kamata a yi, to kai ma ka jira na tsarin Allah a kanka, ka jira tsarin Allah a kanka. Umarul Wardi yake cewa innamal hilatu fi tarkil hiyal. Cikakkar dubara ka bar rubabbun dubaru. Wannan shine cikakkar dubara. To cikakkar dubara ka bi tsarin Allah da manzon Allah cikin dukkan komi. Ga bakaruna Allah ya ce mai wa hasin kama ahsanallahu ilaika wala tabgil fasada fil ard. Duk abin da yake fasadi ne kar ka yi shi, saboda me? Yana kawo ma dukiya koma baya. Ya kuma wadata, Ku kyautata kamar yadda Allah ya kyautata muku. Allah ya ba ku, kuma kun san Allah ya ba ku, kuma talakawan da suke tare da ku sun san Allah ya ba ku. Abubuwa biyu ba su ɓoyuwa ko uku. Talauci baya ɓoyuwa. In dai an ka jarabe ka da talauci a lokacin da kake mawadaci, duk yadda ka yi iya ƙoƙari ka a gane kai talaka ne, sai ka ji al'umma suna faɗi, wani ƙarya ta ɗaya kai, babu abin kan ba irin da ba. Wallahi haka za su yi ta faɗi. Haka kuma in Allah ya baka bayan talauci kana ɓoyo don a gane baka da, wallahi sai ka ji ana faɗi shi kai wallahi yana da, kawai dai makwado a tare da shi, amma dai yana da. Haka ilimi, haka jahilci. Duk mutumin da baya da ilimi yana iya ƙoƙari ne sai ya fito a rigar malantaka za a iya gane cewa wani fa baya da abin. Haka mutumin da yake da ilimi amma yana ɓoyo, jama'a za su riƙa labarin lalle wani malami ne. Don haka ka bi tsarin Allah sai ka huta. Allah ya shiryar da mu. Mala ya ce wa hatta hanin da Allah ya dangane da cin dukiyarmu da ɓanna, hatta dukiyar wanda ba musulmi ba ta shigo ciki. Ka san ƙasar nan mun mai da dukiya arna halal. In kana hulɗa da arni ka ci dukiyar shi, bashin shi ya karya kanka, za ka yi ma ba komi, ba za ka bashi ba. Balma da an yi wata 'yan rigima sai ka je wata kalimar jihadi ta shigo, sai a faɗa ma dukiya arna ai ta ci wai ganima ce. Da wani tsari? Tsarin mu na musulunci ko tsarin mu na son rai? Haka haramun ne ka ci dukiyar wanda arni. Akwai wani bawan Allah, Allah ya saka masa da alkhairi, yana hulɗa da wani arni, sai arni ya kwanta ya mutu, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Sai ya zo ya ce to lokacin da arnan ne ya kiraye suna hulɗa ta hilaye da shi, yana ba shi kuɗi yana sai mai hilaye, kuma akwai hili kaza da kaza hannun shi na arnan. Dan Allah mutum nawa yake irin wannan adalci? Mafi yawancin mu muna nan ko musulmi suke da haƙƙi kanmu, in dai sun haɗe sun mutu shikenan an bar wannan magana. To ballantana arni kuma babu shaidu. Shine matan wannan arni tace amma kai musulmin ƙwarai kake. Wannan magana ta ce mi take nuhi? Akwai musulmin da ba na ƙwarai ba. Kaga wannan ya gyara mana sunan musulunci a wurinta. Ya zo cikin wani littafi da ake kira Al-Khullasa fi Ahkami Ahli Dhimma da wani babban malami Ali ibn Naifa Shahud, bincike ne yayi, yake cewa ittafaqa al-fuqaha'u ala hurmati malil muslimi waz-zammi. Duk malaman fiqh sun yi ittifaki akan cewa cin dukiyar musulmi ba tare da haƙƙi ba haramun ne, haka cin dukiyar wanda ba musulmi ba. Wa annahu la yajuzu ghasbahu wala al-istisla alayhi, bai halatta a kwaci wannan dukiyar ko a yi rib da ciki a kanta. Wala akluhu bi ay shaklin kana, ta kowace kama bai halatta ka ci dukiyarsa, wa in kana kalilan, ko da dukiyar yar kaɗanci. Wannan kenan. Sai malam yake cewa thumma innahu, sannan Allah madaukakin sarki lamma harrama aklaha bil batili, da ya hana mu ci dukiyar junanmu ta hanyar rashin gaskiya, abaha lahum aklaha bit tijarati wal makasibati al khaliya min al mawani' al mushtamila ala shurut min at taradi wa ghairihi. A gehe ɗaya sai Allah ya halatta muna iya cin dukiyar junanmu amma ta hanyar kasuwanci. Ka kulla kasuwanci tsakaninka da yan uwanka, kana iya samun riba a kansa, shi ma ya samu a kanka. Wannan daidai ne da hanyoyin neman kuɗi waɗanda ba waɗannan ba, ba na kasuwancin ba. Sai ma ya ce amma dole waɗannan hanyoyin sai sun zamo kubutattu minal mawani, daga abubuwan da shari'a ta hana, al-mushtamila ala shuruti, waɗannan hanyoyin sai sun ƙunshi waɗannan sharuɗa, min taradi, sai an samu yarjejeniya. Kasuwancin mu ana ƙulla shi ne bisa babin yarjejeniya, shine faɗin Allah illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Illa wannan istisna munqati'un ne, don haka ake fassara shi da sai dai dukiyar da za ku ci ta junanku an takuna tijaratan, ta zamo ta hanyar kasuwanci, an taradin minkum, kuma akwai yarjejeniya a tsakaninku.
Ka annahu yaqulu, kaman dai Allah yana cewa la tata'aqul asbab al muharrama fi iktisabil amwal, duk wata hanya da take haramun ka ku yi amfani da ita wajen cin dukiyoyin junanku, walakinnal mutajira al mashru'a, sai dai ta hanyar kasuwancin da shari'a ta yadda da shi, allati takunu an taradin, kasuwancin da anka kulla bisa yarjejeniya, min al ba'i, ta hanyar mai saye, wal mushtari, da mai saisuwa. Faf'aluha, to ku yi wannan, wa tasabbabu biha fi tahsilil amwali, ta wannan hanyar ku yi ƙoƙarin samar da dukiya, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a irin wannan istisna, wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Shi ma istisna'i ne munqati, kar ku kashe ran da Allah ya haramta illa bil haqq, sai dai da gaskiya ana iya kashe ta. Kaga sai na Allah ya ce illa an takuna tijaratan, sai fa in ta kasance kasuwanci, an taradin minkum, akwai yarjejeniya tsakaninku, to ku ci dukiyoyin. Kamar faɗin Allah, la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula, bai ɗanɗana ko ba su ɗanɗana wata mutuwa a cikinta, amma mutuwar farko sun riga sun ɗanɗana ta. Irin wannan misali shine wato ainihin malamai suke kira istisna munqati. Haramun ne mu ci dukiyar junanmu da ɓanna ta kowace hanya, amma in hanyar kasuwanci ne akwai yarjejeniya tsakaninmu da mai saye da mai sayarwa, babu laihi mu yi wannan. Ta nan ne malamai suka ce albai'u la yakunu illa an taradin, in dai kasuwanci za a yi to fa ba za a gina shi ba sai in akwai yarjejeniya. Faman ukriha ala bai'i mulkihi, duk wanda anka cilasta shi sai ya sayar da abin da yake mallaka, bi ghairi haqqin, ba tare da wani haƙƙi ba, cilasta shi an kai, fal bai'u batilun, cinikin ba gaskiya ba ne, bai yi ba. Duk wanda anka tilasta shi ya sai da abin da yake mallaka ba tare da jin daɗin ransa ba, cinikin bai yi ba. Wala yahillu lil mushtari an yantafi bil mabi, kuma shi wanda ya saye bai halatta gare shi yayi amfani da abin da ya saye din. Haka ana kulla kasuwanci ne ta hanyar yarjejeniya tsakanin mai saye da mai sayarwa, babu tilastawa a cikin harkar kasuwanci. Balil wajibu alaihi raddahu, shi wanda ya saye a lokacin da ya saye ba a sallama bai ba, amma haka sai ya gwada iko da ƙarfi da isa da izza sai ya je din, to dole ya dawo da wannan abin ila sahibihi, a zuwa mai shi, hatta tatiba nafsuhu bi bai'ihi, sai in ya ji daɗin wannan kasuwancin an gina shi akan yarjejeniya. Kaga akwai dangin kasuwancin da muka wanda ba daidai ba, ka zo ka saya ba a sayan ma ba, haka zaka je kuɗi ka ɗauki kayan ka tahiyar. Mai sai suwa yana wani dawo ban sallama ba, ce wallahi kai haka ka sai kuma shi kenan. Wannan kasuwancin haramun ne, shirme ne, bai yi ba. Kuma sau da dama ana irin wannan kasuwanci. Wa man ukriha ala ijaratin, ba kasuwanci dai ba, duk da jinga aka wato cilasta mutum a kai yayyarda, amma kuma yarda ba ta hakika ne ba, an dai ƙarfi ne, shi ma wannan wato jingar ba ta yi ba. Sai malam ya ce wa inna minan nasi yau da muke rayuwa akwai wa'yansu mutane man asaru alal baqa'i fi mastajaruhu, sun cilasta wato waɗanda sun kai jinga da su akan wannan jingar, min buyuti abin nan, sun cilasta waɗanda sun kai wato haya da su akan hayar. Ma'ana ba a yadda da a baka hayar ba bisa ga abin da ka ambata, amma kuma hakan zaka doge lalle din a hakan hayan nan za ta gudana saboda kana da ƙarfi da izza da isa. Min buyutin, hayar gidaje ne, wadakakinin ko shaguna, ma anna ashabaha, tare da cewa masu gidajen da shagunan, la yardawna bidhalika, ba su yadda da abin da an ka sa musu ba na kuɗin haya, li'annahum kanu stajaruha bi rukhsin, saboda mi an karɓi wannan haya da rangwame, wartafa'atil ujra, gashi kuma farashin kowane shago ko kowane gida ya tashi, amma shi an riƙe mai nashi shagon bisa farashi na da, kuma an ƙi a ƙara mai, kuma babu abin da zai iya yi. Akwai irin waɗannan. Ko wani bawan Allah da na sani ya ba da gida haya, to wanda ya ba gidan ɗan birni ne, shi ko daga ƙauye yake, kuma shi wanda aka ba haya gidan mai dukiya ne, shi ko wannan wanda ya ba da hayar ya taba arziki, sai arzikin ya ƙare. To in shi mai ba da hayar, wato mai ba da hayar ya zo amsar jingarsa, zai koma ɗan hada, kuma za a bashi bisa farashi na da, yayin da gidaje yanzu farashin hayar su ya tashi, amma ba abin da zai iya yi. Yana son ya karɓi gida ne, amma kuma an hana mai har yanzu da ake magana nan. Haka wannan zalunci ne.
Allah Ubangiji ya mana tsari. Sai malai ce wa minal ma'lumi anna ahadan la yarda an yughbana hadha al-fahish. Abu ne sananne, duk wanda yake da iko bai yadda a kware shi a babin kasuwanci ko haya ko jinga. Hatta almusta'jiruna anfusuhum, hasu anfusahum, hasu ma waɗanda suke karɓar hayar. Law kanatil amlaku lahum, inda su suke mallakar gidajen ko shaguna, ma radu an yafqa ahadun fiha bi ujratin la turdihim, ba za su yadda ba da wannan jingar wadda ba su yadda da ita ba a ci gaba da hayar gidajensu ko shagunansu a hakan. Fa kaifa yardawna li anfusihim an yaf'aluhu ma ghayrihim? To in dai haka nan ne, su ta yaya za su yadda su riƙe wato hayar gidajen mutane da shagunan su, tare da cewa farashi ya tashi, amma sun ki su ƙara mu saboda sun fi ƙarhin su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hadisi shahararre ingantacce cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. In dai ana magana kammala imani ne, to matuƙar ba ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka, imanin ka bai gama kammala ba, ma'ana imanin ka ci baya kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa sanarwa game gari a lokacin da al'umma sun taru a hajjin bankwana, yake cewa inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Yace lalle dangin jininku da dukiyoyinku da mutuncinku wallahi haramun ne ga junanku. Haramun ne wato ka taɓa lahiyar kowa, ballantana ka zuban mai da jini. Haramun ne ka ci mutuncin kowa ta hanyar gigara ko kazahi ko cin mutuncin. Yace haka dukiyoyinku haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha, kaman alfarman wannan yini naku na Arfa, fi baladikum hadha, a cikin wannan garin naku mai alfarma na Makka, fi shahrikum hadha, a cikin wannan wata naku, watan aikin hajji. Annabi ya ce ala hal ballagtu, wai jama'a na iyar muku? Suka ce ka iyar. Yace to wanda annan ya iyan ma wanda baya nan. Manzon Allah ya ɗauke ma kansa wato amana ta iyar da manzanci, ya dora muna amanar iyar da wannan manzanci. Haka ya kamata ga bayun Allah su kiyaye haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki da haƙƙin bayun Allah wajen saye da sayarwa da dukkan mu'amala wadda ta shahi dukiya. Wannan shine zai sa mu hannu daga abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ainihin wato hana mu. Mu hannu daga ruɗuwa, daga riba, da jahilci, da caca, da sata, da dukkansu. Waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da sun ka zamo muna bala'i a cikin mu'amalar mu ta yau da juna. Allah Ubangiji ya mana kariya. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, ga wani hani na biyu, kar ku kashe kawunan. To ana nuhin mutum ya kashe kansa da kansa an ka hana? Sai malamai suka ce wannan yana ciki, balma akwai maganganu kusan guda biyar waɗanda suke nufi a wayanda malamai sun ka faɗa a ƙarƙashin wannan aya. Suka ce na farko, annahu ala zahirihi, haka ne Allah ya hana kowa ya kashe kansa. Wa anna Allah harrama 'ala al-abdi qatla nafsihi, Allah ya hana mutum ya kashe kansa saboda kawai wato matsaci na rayuwa. Wannan kuma shine zahirin lafazin wannan yanki na wannan aya, wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan, kar kai in kashe kaina, kai ma kar ka kashe kanka, ita ma kar ta kashe kanta saboda matsala ta rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi mai muni dangane da kisan kai. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man katala nafsahu bi hadidatin fa hadidatuhu fi yadihi yaja'u biha batnuhu yawm al-qiyama fi nar jahannam. Duk wanda ya kashe kansa da wani ƙarhe, yuka ce ko adda ko bindiga, to ranar tashin alkiyama a cikin wutar jahannama zai amfani da wannan yukar ko adda ko bindigar yana ta soka ma kansa a cikin wutar jahannama, khalidan mukhalladan fiha abada, kuma zai dawwama a ciki har abada, sai in wani dalili ya fitar da shi saboda shi musulmi ne. Wannan ita ce aqidar mu. Wa man qatala nafsahu bi summin, wanda kuma ya kashe kansa ta hanyar kwankwaɗa guba, ya sha poison, fasummuhu fi yadihi, a ranar tashin alkiyama guban nan za ta kasance a hannunsa, ya tahassahu, yana kwankwadarsa, fi nari jahannama khalidan mukhalladan fiha abada, a cikin wutar jahannama har abada, sai dai wani dalili ya fitar da shi. A wata ruwaya Daga cikin Bukhari da Muslim, annabi ya ce man qatala nafsahu bi shay'in udhiba bihi yawm al-qiyama, wanda duk ya kashe kansa da wani abu, da shi za a yi mai azaba ran tashin alkiyama. In rataye kansa yayi haka, ran tashin alkiyama za a rataye shi, kun bai mutuwa bai rayuwa, gashi na a rataye. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana rajulun mimman kana qablakum, cikin wayanda sun ka gabace ku an yi wani mutum, wa kana bihi jurhun, wannan mutum yana da wani miki, fa akhadha sikinan, sai ya ɗauko yuka, nahara biha yadahu, sai yanke hannun da miki yake akai. Fama raqa addamu hatta mata, fama raqa addamu hatta mata, jinin bai kafe ba har sai da bawan Allah ne ya mutu. Labari ya kai ma manzon Allah, labari ya kai ma annabin zamanin su, a sai yake faɗi a madadin Allah, yake cewa abdi badarani bi nafsihi haramtu alaihi aljanna, bawana yayi sauri wa kansa kahi in kirawo shi sai ya zo, na haramta masa aljanna, sai dai wani dalili ya sa shi aljanna. Wannan shine ma'ana farko ta wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunan, saboda bala'i da matsaci. A cikin wannan matsacin da muke, an samu a Kano wani ya shaƙe kansa da niyyar ya mutu. Bawan Allah, baka yi imani da kaddara ba? Dama ba ka ji ana karantawa ba? A cikin yadda da Allah akwai yadda da yanayi mai daɗi da ka samu kanka a kai, da kuma yanayi mara daɗi da za ka samu kanka a kai. Imani da kaddara ta alkhairi da ta sharri kenan. Sai ka ce kai kullum sai ka samu yadda kake so. A to nemi wata rayuwa, amma ba wannan rayuwa ta duniya ba. Wannan rayuwa ta duniya kan ba wanda zai samu yadda yake so kullum, tunda wanda Allah ya fi so shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So nawa aka jarabta shi? Aisha take ba da labari, wata 3 gidan manzon Allah, hadisi na cikin Al-Adabul Mufrad, wata 3 gidan manzon Allah ba a dora girki ba, kuma saboda babu. Aka tambaye ta me kuke ci? Ci abincin da kowa ka ci a gari, dabino, tunda dabino a Madina ko ina kana samu, ci sai ruwan rijiya. Wata 3, bare kai wata kila kwana 3 ne ko 4 ba aza girki ba. Duk kana ta ganin lehin Allah da bayan Allah. Amma wai wani kaji ya buɗe baki yana waɗin mu rakiya mun ka zo, da ya ga wata babban mota ta wuce, ko ya ji ƙanshin turaren wani alhaji ya wuce, ga yan iskan ga can. To da suka yi maka mi? In sun ɗauka sun baka, sun ɗauke nauyin da Allah ya ɗora musu. In kun ba su baka ba, to duk abin da za ka faɗi, Allah fa yana maka lissahi, kuma sai ya ma hukunci a kai, sai hisabi ya gudana tsakaninka da su. Na biyu, malamai suka ce abin da ake nuhi da wala taqtulu anfusakum, la yaqtulu ba'dukum ba'dha, kada sashen ku ya kashe sashi haka kawai, ka ɗauki abin kisa kai ta kisan mutane saboda dai ka samu rinjaye ko an ɗaure maka gindi, kamar yadda 'yan ta'adda suke yi a ƙasar nan ko a ƙasashen mu, kamar yadda suke yi a ƙaramar hukumar mulki mu, kamar yadda sun kai ma balma a wannan garin, kawai ka ɗauki abin halbi kai ta kashe mutane. Allah ya hana, ya ce wala taqtulu anfusakum. Ibn Abbas yake cewa da shi da Hassan, wannan aya, wannan yanki na wannan aya, wala taqtulu anfusakum, ana nin kar ku kashe wasunku. Ka ɗauki abin kisa ka kashe waninka, kayi haramun. Kuma ranar tashin alkiyama zaka zo da shi a ɗauke, ko kuma ya riƙe ka yana faɗin ya Allah, ga wanda ya kashe ni. A tambaye shi don me ya kashe ni? Wanda duk ka kashe babu dalili, akwai haƙƙi uku a kan shi naka, kuma wannan ba za ka iya biyan shi ba. Allah Ubangiji ya mana kariya. Fassara ta uku suka ce wala taqtulu anfusakum, abin da Allah yake nuhi la tukallifu anfusakum amalan rubbama adda ila qatliha, kar ku kallafa ma ranku kawunan ku aikin da zai iya kai zuwa ga mutuwarka. Duk aikin da zai iya kai ka zuwa ga halaka, kar ka yi shi. Wa in kana fardan, kowanne aikin dole ne, in dai zai kai ka zuwa ga halaka, kar ka yi shi. Ba ka da lahiya, likita ya ce kar ka yi azumi saboda wannan azumi yana iya zama sanadiyarka, sai ka ce in jiwa, sai ka je ka yi azumin, sai ka mutu, ka kashe kanka. Allah kuma ya ce wala taqtulu anfusakum. Bisa wannan fassara ce Amr ibn al-As yayi ta, wato yayi irin wannan fassara ko wannan tawili.
Yaushe? Lamma ba'athahu Nabi sallallahu alaihi wasallam ama zati salasil, shekarar da aka yi yaƙin da ake kira zati salasil, annabi ya aika shi a matsayin komanda na sojoji, suka je wurin yaƙin. Qala, sai ce ihtalamtu, sai ni kwanta, sai ni maholki, maholki irin wanda mutum ka yi, an gane ku, wato na yana amfani da mace. Fi lailatin barida, a dare mai tsananin sanyi, shadidatil bardi, akwai tsananin sanyi, kuma dole sai na yi wanka kafin in yi sallah. Yace fa ashfaqtu, ni ji tsoron in igtasaltu, in ni yi wanka, an uhlika, in mutu. Fatayammamtu, sai ni taimama. Thumma sallaitu bi ashabi, sai ni jagoranci jama'ata, abokaina, wato wanda nake kwamandan su, sojoji na, ni ba su sallah, salatu subhi, sallah asuba. Qala, sai ce falamma qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da muka zo Madina wurin manzon Allah, zakartu zalika lahu, sai ni ce ma ya rasulullah, na yi maholki, ni ji tsoron in ni wanka zan iya mutuwa, sai ni taimama, sai ni sallah da mutane na. Wa qala, sai annabi ce ya Amru, sallaita bi ashabika wa anta junub, kai sallah da mutanenka kana mai janaba? Qala, sai Amru ya ce qultu ya rasulullah, ni ce ya manzo Allah, in ihtalamtu, ni ba mahulki ni, fi lailatin baridatin, ga dai kuma a dare mai tsananin sanyi, shadidatil bardi, fa ashfaqtu, ni ji tsoron in tasaltu, in ni wanka, an ahlika, in mutu. Fa zakartu qaulallahi azza wa jal, sai na tuna kuma Allah ya ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, inna Allah kana bikum rahima, Allah mai tausaya muku ne. Fatayammamtu, sai ni taimama, fa sallaitu, ni sallah. Wa dhahika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yaqul shay'an. Manzon Allah ya dariya amma bai ce komai ba. Ya kai tuzuru, kar ka je kai maholki a dare mai sanyi ka tashi ka ce to bari yi irin na Amru. A'a, in dai kana tunanin yin wannan maholkin, kai balma ko mai aure, to ka tanadi abin da zaka yi wanka da shi, ka ɗimama ruwanka, ka tanadi abin ɗimama ruwa. Wannan shine, ba haka mai alare yake ce muna ba. Ma'ana ta huɗu aka ce abin da ake nuhi da wala taqtulu anfusakum, kar ku rafkana daga abin da yake rabonku ne. Duk abin da yake rabonku ne, musamman na lahira, kar ku rafkana dangane da shi, don kamar kashi kai ne. Abin da yake amfaninka amma ka rafkana daga gare shi ba daidai ba ne. Na biyar, fassara ta biyar, suka ce abin da ake nuhi da wala taqtulu anfusakum, la taqtuluha birtikabil ma'asi, kar ka kashe kanka ta hanyar sabo. Saboda mi? Wallahi duk mai saba ma Allah yana kashe kansa ne. Ba sai an baka aya da hadisi ba. Garin ku in akwai tsohin masu saba ma Allah, ka kalli yadda rayuwar ta koma yanzu, za su baka tausayi. Kuma ka auna su da tsohin masu yi ma Allah biyayya, waɗanda ma ba su san tarihinsu ba, masu saba ma Allah, tsohin masu saba ma Allah, wayanda ma ba san tarihinsu ba, in sun ka tashi ba su girmama su, saboda saban ya yi na so har ya kai ga zukatan mutane, ya cire musu kima da martaba, har ba a ganin darajarsu. Su ko waɗanda suke biyayya zuwa ga Allah, waɗanda ma suka taso ba su san lokacin da suka yi wannan biyayya ba, za ka ga suna jin ƙimarsu, suna girmama su. Wannan tasiri na sabon Allah kenan da kuma tasiri na ɗa'ar Allah. Da haka dukkan mutumin da yake saba ma Allah, wallahi yana kisan kai ne. Allah ya ce inna Allah kana bikum rahima, Allah mai tausaya muku ne, yana daga cikin tausayinsa zuwa gare ku ya kiyaye muku rayukanku da dukiyoyinku, ya hana tozartar da ita da halakar da ita, ya jeranta muku waɗannan dokoki wa'inda in kun ka bi su za ku samu nasara a tsakaninku insha Allah. Wa man yaf'al dhalik.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Na'am.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ya ce wa man yaf'al zalika, dukkan mutumin da ya aikata hakan, ya kashe kansa ko ya ci dukiyar dan uwan shi da banna da rashin gaskiya, udwanan, kuma yayi wannan bisa shishigi, ya san Allah ya hana amma ya daure yayi saboda taurin kai irin nashi, wa zulman, yayi yana mai zalunci, ba jahilci ba, ba mantuwa ba, sai Allah ya ce to ya saurara, fa sawfa nuslihi nara, Ba da daɗewa ba za mu shigar da shi cikin wuta mai ƙuna. Allah Ubangiji ya kare mu. Misa aka ce babban wuta naran? Saboda ta zo nakira, azimatun kama yufiduhu tankir, naran, wata irin wuta. Zai ka ce, a to yanzu dukkan azzaluman nan na Najeriya da na Amerika da na Faransa da na Germany, duk Allah ya tara su na duniya baki ɗaya ya kai su wuta. Kai, Allah sai ya wahala. Ya ce, a wa kana zalika ala Allah yasira, wannan mai sauƙi ne ga Allah. Wannan aya tana karantar da mu haramcin dukiyar musulmi da duk wata dukiya wadda za mu iya cinta ko ta wace, in dai ba tare da haƙƙi ba, ta hanyar caca ne ko yaudara ko kuma ainihin sata ko sama da faɗi, kai hatta da ƙasa da faɗi. Na biyu, halaccin kasuwanci wanda yake babu yaudara a cikin shi. Kamar irin kasuwancin da ake yanzu, akwai yaudara a ciki ya jama'a. Masu talla a waɗannan wayoyi, ga an aza wasu kaya a status su baka sha'awa, ka ce a aiko ma, ana aiko ma sai kaga akwai walƙiyar kyamara a ciki ko walƙiyar sikirin a ciki, kuma har an kulla cinikin, kuma har ka ba da kuɗi. Wannan cinikin akwai nau'i na yaudara a ciki. Abu na uku da ayan nan take karantar da mu, tabbatar da ka'idar innamal bai'u an taradin. Ana kasuwanci ne da yarjejeniya. In ba yarjejeniya, a bar maganar kasuwanci. Don haka sai an samu yarjejeniya, an samu zaɓi. Annabi ya ce ‘yan kasuwa suna da zaɓi in dai ba su rabu ba. Mai saye yana iya cewa na fasa bayan ya saye, haka mai saisuwa ma yana iya cewa ya fasa bayan ya saye saboda dalili. Abu na huɗu da cikin abubuwan da aya take karantar da mu, haramcin musulmi ya kashe kansa ko ya kashe waninsa, domin al'umma guda ce, a bar kowa ya yi rayuwa kamar yadda Ubangiji ya ga dama har lokacin da Allah ya so karɓar rayuwarsa. Abu na biyar, akwai ƙyacewa mai tsanani ga mutumin da ya kashe ɗan uwansa ko ya ci dukiyar ɗan uwansa bisa zalunci da ƙetare iyaka, ba wai bisa jahilci da mantuwa ba. Abu na shidda, idan kisan da aka yi ba bisa zalunci da shishigi aka yi shi ba, bisa kuskure ne, to kuma akwai hanyoyin da shari'a ta bi wanda za ka iya samun gafara dangane da abin da ka aikata na laifi. Na'am, Allah ya ce in tajtanibu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ce in tajtanibu, in kun ka nisanci kaba'ira, manya manyan zunuban da ma tunhauna anhu, aka yi hani dangane da su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku miyagun ayyukanku, wa nudkhilkum, mu shigar da ku, mudkhalan, wata mashiga, kariman, mai mutunci da daraja. In tajtanibu nukaffir, fi'lu sharti da jawabu shart, abubuwa ne guda biyu Ubangiji ya kawo a cikin wannan aya, wanda sharaɗin ɗaya shine a samar da ɗaya. Me muke buƙata? Allah ya shigar da mu aljanna. Duk wani mai hankali yana cikin wannan rayuwa ta duniya ne domin ya aikin da Allah zai kai shi aljanna. Saboda me? Gidan duniya ba matabbata bace, ba wurin tabbata ba ne. In kana so ka je ka kalli wato makabartun ne, ga 'yan uwanka nan wanda ka yi rayuwa da su, wasu in ka san su, iyaye da kakanni, wasu lokuta hatta da yanne da kanne, wasu lokuta hatta da ɗiya na ciki, ga su nan kwakwance, in babu lokacin dawowarsu. Ashe kaga akwai lokacin da za mu koma ma Allah, kuma rayuwar da za mu yi a can ba irin wannan bace. Ya za mu samu daɗi a can? Sai in mun shibka shi a nan. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha, wa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Dan adam bai da wani gida da zai zauna bayan mutuwa sai wanda ya gina shi a cikin wannan rayuwa ta duniya. In ya gina ta da alkhairi, zai ji daɗi a can. In ya gina da sharri, to abin da ya gina ɗin zai Allah wadai da shi. Khaba baniha. Don haka sharadi, wato mai hankali daga cikin mu, abin da a tunanin shi yana wannan rayuwa ne ta duniya don Allah ya kai shi aljanna. To sai Allah ya ce ga wani aiki in mun kai shi zai ba mu aljanna. In tajtanibu kaba'ira, In kun nisanci manya-manyan zunubai, tajtanibu ma'ana kaba'ir duk gaba ɗaya kun ka ɗauke su, kun ka sa su fi janibin wa antum fi janib, su suna gehe, ku kuna gehe, tsakaninku da su ba kare bin damo. Mi zai faru? Sai Allah ce nukaffir ankum sayyi'atikum, miyagun ayyukanku sai mu gafarta muku. Yace mu daɗa muku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, mu ɗauke ku mu zuba a aljanna. Kaga wannan kowa yana son haka. Wannan falala ce ta Allah madaukakin sarki da kyautata wasa ga bayinsa mummunai. Yayi musu alƙawalin in dai har za su nisanci manya-manyan zunuban da an ka hana su, to zai gafarta musu sauran zunuban yan ƙanana, kuma zai shigar da su wurin shiga mai yawan alkhairi da karamci, shine aljanna. In kana son ka takaita ni'imar aljanna, sai annabi ya ce ma a cikin aljanna akwai ni'imar da ijiya bata taba ganin ta ba. Ba wai ijiyar ka ba kai ko ni da muke rayuwa a nan, a'a, duk wanda a duniya tun daga farkon halitta har ƙarshe bai taba ganin wannan ni'imar ba. Sannan wani kunne da yake sauraron ana bashi labarin wani wuri na jin daɗi, yana saurarawa, bai taɓa jin labarin wannan ni'imar ba. Sannan zuciya da take tunani tana ɗarsa dangin ni'imomi waɗanda ma bata gani ba ko bata jiya ba, ka san mutum yana tunanin irin waɗannan abubuwa, to har abada ba za ta taɓa irin wannan tunani ba. Kaga wannan bushara ce wadda ya kamata mu so aljanna saboda ita. Idan an ce nisanta manya-manyan zunubai, to wato aikata farillai yana ciki. Duk aikin da Allah ya farlanta ma ka aikata shi, ka nisanci babban zunubi. Saboda duk wani zunubi, duk wani aiki na Allah da ya farlanta ma, in ka bar shi kayi kaba'ira. Sallah, azumi, hajji, zakka, in dai akwai hali, musamman ga waɗancan na ƙarshe, in ka bar su kayi kaba'ira. To wani menene wannan kaba'ira ɗin? Muna da lokaci? To mu kwana nan ko gobe sai mu yi bayanin abin da ake kira kaba'ira. To Allah ka taimake mu akan barin kaba'ira. Yan uwa musulmi, ƙa'ida ta da'awa ta sunna, duk wanda ya aiki na ƙwarai a faɗe shi. Akwai sanatan mu na Gabas ta Tsakiya, me sunan shi?
Ibrahim.
Ibrahim Lamido. Wannan bawan Allah, magana ta gaskiya, ya kamata mu daɗe shi da addu'a, saboda manufarsa talaka. Wannan shi abin da mun ka shaida ga hili a yanzu, kuma ba mu sa abin da Allah zai yi nan gaba ba. Fatanmu Allah ya agaza mai, ya taimaka mai, kada niyyarsa ta walwale. Shugabannin da mun ka rasa har ƙasar mu ta rikice, har wasu suna ganin da wahala ta gyaru, su ne shugabanni masu tausayin talaka. Ga wadatar amma babu rahama. Shi ko rabbuka dhul gani wa rabbuka alghaniyu dhur rahma. Ubangijinka ga wadata ga rahama. Mu ga shugabanninmu ga wadatar babu rahama. Ai talaucin da muke ciki a Najeriya talauci ne na kerawa, daga ba aka kera shi. Wayalla mu mawadata ne in Najeriya. Za a iya samun dangin mutane guda 10 wanda sun sace kuɗin ƙasar, inda za a karɓo a raba mana, kowannen mu mai dukiya ne. Amma haka muke rayuwa cikin halin talauci. To wannan bawan Allah, bisa abin da muke gani a yanzu ga zahiri, kuma ina maimaitawa, mun ga yana daga cikin wanda ke tausaya ma talaka. Bai daɗe da kama madafar iko ba, ya tattara 'ya'yan talakawan waɗanda suke biyan admission a manyan makarantu da wahala, ya biya musu. Wannan mun shaida ga hili abin yake. Sannan ba a daɗe ba, cikin azumin nan ya raba ma talakawa shinkafa. Sai gashi yau ya kira taron malamai, malamai da almajiransu, ni ina cikin, Malam Ali yana ciki, Malam Ibrahim yana ciki, shugaba, ƙarƙashin jagorancin 'yan siyasa, yake cewa ga kaya nan na atamfofi da yaduduka da sauran ababen amfani, a raba ma talakawa da miskinai da gajiyayyu da marayu da waɗanda harkar ta'addanci mata ya zama sanadiyar rasa rayukansu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimaka mai, Allah ya tallafa mai. Mu aje manufa irin ta siyasa, ya jama'a. Sau nawa muna goyon bayan waɗanda muke so a siyasance, to amma wani canji suka zo mana da shi?
Kamata yi siyasar mu ta koma wanda duk ya ce talaka shine namu wallahi. To Allah ya taimaka mai, Allah ya karfafe shi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.